Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ciwon idanuna kashi na 7. Ciro wayar shi yayi sannan ya kira, dukkan mu mamaki muke yi, can dai ya ce, Alhaji Ahmad, kwana biyu ya garin? Oh, Allah sarki, don Allah kana gida ne? Zan zo ne yanzu da wata babban buƙata. Sai na zo. Haka kuwa ya kashe wayansa sannan ya ce, ku je gida, nan da awa 2 za ku gan mu. Binsa muka yi da kallo, Aliyu ma ya bi shi duk gumi ya fito masa, alamomin tashin hankali a tattare da shi. Fido kuwa sai murna take yi a dole zan yi aure. Ni kuwa ban san wane yanayi nake ciki ba. Farin ciki ne ko me? Allahu a'alam. Har muka shiga gida, Abba mama na zaune, abokinsa ya tarbe ni yana mim ya jiki. A lokacin ya kamala yake mayar masa da duk abin da ya faru. Ni kuma muka haura sama don na huta. Muna zaune muka ji karan motoci, muka leƙa aiko motoci muka gani. Suka shiga falo da babbar riga. Hankali na ya gagara kwanciya, sai yawo nake a ɗaki, na kasa zama guri ɗaya. Sun fi awa 2 duk na matsu su tafi musamman me ake ciki. Addu'a ta Allah ya sa Abba mama ya yarda. Gabana sai faɗuwa yake yi. Yanayin da nake ciki ban sanya zan misalta ba. Suna tafiya ne sauri na shiga toilet dan gani nake yi ba za su yarda ba. Hankali na ya tashi sosai, sai addu'a nake yi kowanne ya fito daga bakina. Muryan Abba mama na ji yana cewa, ina autan take? Hannu na rawa na buɗe ƙofar toilet ɗin na fito sannan na ce gani. Murya na rawa na fito a hankali ya juya ni kuma na bi bayansa. Ganin sa ne da yayuna duk sun nutsu a falo, kowa sai bi na yake da kallo. Can gefe kuma buhun goro ƙwaya 5 da katan ɗin cingam. A nan na ji numfashi na yi daidai, ko ma me na san Abba mama ya karɓi goron gaisuwa. Na nemi gu a lungu sannan na zauna kaina a ƙasa. Da farko ina so ki sani duk abin da kike yi, kika yi, kike kuma kan yi. Da ban sani ba, yau na sani. Na gode da abin da kika yi min. Kin tozarta na agun jama'a, tarbiyyar da na baki kenan kin zubar akan titi? Saboda soyayya? Akan ki aka fara shi? To insha Allah ta zo gidan sauƙi. Ya jefo min bandar ɗin 500 guda 4 sannan ya ce ga sadakinki. Ran Juma'a insha Allah za a ɗaura aure. Sannan ga wannan. Ya miƙo min ATM card na sa hannu na karɓa ba tare da na duba kowane banki ba ne. Ki kai wa Ammi ku je Kano gobe ku siyo kayan ɗaki. Akwai taron da mami ta daɗe tana miki. Ita Ammin za ta nuna miki. Allah ya shirye ki ya kuma yi miki albarka. Ya kare ki, domin wannan aure na amince ne don na san ko na ce a'a ni zaki tozarta. Ki sani duk wulakancin da zaki fuskanta a wannan gida ki kika siya da kuɗin ki, domin kuwa shi Aliyun baya so. Iyayensa kaɗai ke so. A labarin da ya zo min ma an ce mahaifiyarsa ta ce ɗanta ba zai aure 'yar shaye-shaye ba. Ban san yaushe kika fara shaye-shaye ba, amma kin ga an ce kina yi alhalin ba ki yi. Wani wawan yawu na haɗiye gaba na ya faɗi, addu'a ta karya kamar yayi subatan baki. To kin ga irin wannan wulakancin yanzu kika fara ganin shi. Zai wulaƙanta ki, zai koya miki darasi. Sai dai duk abin da ya miki karki kuskura. Na maimaita miki karki kuskura ko da gigin hauka ki dawo min gida. Ba zan lamunci zawarci ba. Tunda ke kika ji kuma kika gani. Ni dai ko oho buƙata ta ta biya. Ban san lokacin da na ji na rungumo Abba mama ba. Ido na cike da hawaye. Na gode Abba mama, na gode, na gode, I love you. Dukkansu sun yi mamaki sosai. Ya Kamal kam juya kai yake cikin bakin ciki. Amma Abba mama don Allah dan Annabi fi sabilillahi, ka san gidan wahala za ta je, wahala za ta shafa. A nan fa nake gaya maka ya ce sai dai ta zauna da kanta. Shi baya son ta. Kai kan ba na ce maka daina min maganan baya ba? Abba mama tsawa yayi masa tuni ya sunkuyar da kansa. Ni ko a jikina hankali na a kwance tuni na shige ciki. Fido na kan gado na fada kanta ina tsalle. Can dai na sako ne sujjada na daga hannu na gode wa Allah, hawaye na bin idanuna amma ban damu ba. Ni dai buƙata ta ta biya. Insha Allah ko Aliyu yana duka na yana mari na ne zan yadda na aure shi. Zan kuma zauna da shi. Wayana na jawo na ga messages guda biyu. Ɗaya Amara, ɗaya Fahad. Taya ni murna yayi a ciki sannan ya nuna bakin cikin sa na rasa ni. Ya kuma ce a duk lokacin da na shirya ko na fito na gaji da zama da Aliyu yana shirye da zai aure ni. Tsaki na ja tare da cewa oho dai, kowa gani yake kamar ba zan taɓa zama da Aliyu ba. Ni kuwa na yi alƙawarin abin da zai sa na haƙura da Aliyu babu shi a faɗin duniya. Rabuwa da Aliyu sai dai mutuwa. Na Amara kuma haƙuri take bani akan abin da ta min, sannan ta ce tana taya ni murna da shigowa danginsu. Washe gari da sassafe Fahad ya kawo Ammi, duk da abin ya bata mamaki a take ta nuna bata yarda ba. A cewar ta zan je na wulaƙanta ne na tozarta. Abba mama ne ya ja ta suka shiga cikin falo, ban san me ya ce mata ba. Suka fito na ga tana Allah ya sanya alkhairi. Mota muka shiga muka wuce Kano. A lokacin na fito da ATM din daga na First Bank ne. Ammi ta ce in mun je sai dai kawai mu ba su ATM su cire ta POS. Haka kuwa muka yi. Ni da Fido a gefe, Ammi tana biye da mu. Na je na zaɓi kayan ɗaki, duk abin da nake so shi nake ɗiba. Sai mu ba su ATM su cire sai mu tafi.
Muka yi bill akan za a turo Bauchi. Tun daga kayan kicin har kayan ɗaki, duk da ni ban sanya aka yi Ammi ta san ɗaki nawa ba ne. Ce min ta yi sun ce mata ɗaki uku ne da falo biyu. Haka muka yi sayayyan duka, muka sauka a hotel, washe gari muka dawo. Duk taɗin da nake muku ban saka Aliyu a idona ba kuma ban damu ba. Tunda na san ya zama nawa, yanzu duk rikicinsa zai dawo hannuna. Allah sarki ni. Su Ammi da su Hajjiyati da dai sauran ƴan uwan mami duk sun cika gidan. Ƴan uwan Abba mama ma duk sun iso akan washe gari za a ɗaura aure. Ni kamar nace ko walima ba zan yi ba. An je amin jere, ni kuma ina fama da mai da take zanzara ni. Ayyuna kaf ɗinsa sun dawo sun gwada min su. Kowa so yake ya faranta min, duk da ba wai suna son mijin ba ne, amma ya za su yi da ransu. A ranar aka kawo kayan aure, akwati set biyu, akwatuna takwas, tabbas sun sa min kaya, alhamdulillah, na gode wa Allah. Abu dai sai matsowa yake yi, ran Juma'a da ƙarfe 10 na safe aka ɗaura aure na da Aliyu. Ranar farin ciki, ranar farin ciki na, ranar cikar burina, ranar alfahari na, ranar farkon alherin rayuwata, ranar da ba zan manta ba. An ɗaura min aure da farin ciki na, hasken rayuwata, ruhina, abin begina, abin kallona, zuciyata, sanyin idaniyata, sannan sunan na musamman da na ga ya dace na sanya masa, wato ciwon idanuna. Ranar na yadda cewa so shine mahaɗi na rayuwa. Yayuna suka taso ni a gaba, kowanne jiki a sanyaye, ni ko a jikina. Damuwata shine a kai ni gidan mijina. Ya kamale zaunar da ni ya min wa'azi, haka Abba mama da su Hajiyati. Duk dauriya ta sai da na ji na karaya. A nan ne kuka sosai, musamman da na tuna mami. Allah sarki mami na. Abba mama ya sa na masa alƙawarin babu ruwana da kayan shaye-shaye. Ya ce na tuna mami ya za ta ji idan da tana raye. Na yi kuka sosai, su Ammi ne suka saka ni a mota da aka zo ɗaukan amarya. Ba laifi motoci sun zo iya zuwa, muna isa gidansa aka ware mana fanni ɗaya kamar yadda aka saba al'adan 'yan Bauchi. Sai amarya ta kwana a gidansa ango kafin washe gari su wuce. Hakan ta kasance da ni, aka kai mu aka ba mu sashi ɗaya. Amarya ce ta shigo da wasu ma'aikata a bayanta suna riƙe da trays na snacks, wasu kuma drinks. Ta gaishe da mu sannan ta ajiye har tana zolaya ina amaryan. Spirio ne a gefe na da Ammati, sai Ami kam tun da suka damƙa ni suka tafi. Wata mata ta shigo da akwati a hannunta ta ce gashi kayan da amarya za ta sa. Za a yi dinner anjima. Tana fita Speedo suka ajiye a gefe suka gyara min bayan gida, na yi wanka na yi sallah sannan na fara shiri. Haka ƴan ƙawayena da ba su wuce guda biyar ba. Mai kwalliya ma Amara ce ta shigo da ita, ta min kwalliya na sa gown ɗin, ta sa min head da komi, na saka takalmi sannan muka fito tafiya multipurpose gundina. A waje aka buɗe min mota na shiga, gefe na Aliyu ne. Ya sha babban riga ya yi kyau sosai, rigan shi kalar riga ta milk color. Kamshin shi ya cika motan sosai, Fahad ne yake jan motan. Na ga kokarinsa da dauriyansa, na san dannewa yake yi amma yana cikin damuwa. Shi dai ya ce min komin shekara nawa ne zai zauna ya jira ni. Kido na gefen shi suna yi suna zolaya na, amma tun da na shiga motan Aliyu bai gwada ko a jikinsa ya san akwai halittar mutum a gefensa ba. Ni dai ko a jikina, a tunanina shine tunda an ɗaura aure an yi mai wuya. Muka fito muka tsaya muna jira a sanar da za mu shiga. A lokacin ya juyo ya kalle ni sama da ƙasa sannan ya ja tsaki ya juya. Oho dai tunda bayan da zaka yi da ni, gurin ya sha decoration kan ba laifi, ko ni kaina sai da na ji daɗi a raina. Nishaɗi nake ji har muka shiga muka zauna a gun da aka tanada na zaman mu. Tuni masu ɗaukan hoto, masu bidiyo, kowa yayyo ca yana ɗaukan mu don tsananin kyau da muka yi. Ba ƙaramin abin alfahari ba ne a ce mace irina ta mallaki Aliyu.
Mata da dama suna jiran su ga matar shi, ikon Allah gani nan kuwa. To Allah ya sa gidana ne. Ni ne na san zan juri komai. Dinner yayi daɗi alhamdulillah, duk da mutumi na kam ya ƙi murmushi ba yabo ba fallasa. Hajiyan Samara ta zo yi mana liki sai da ta ce, "Hamma, ina alƙawarin da kamun?" Tuni ya hau murmushin dole. Amara ma sai shige min take ba yanda na iya, dole na saki raina da ita. Ko da aka koma gida ta jawo ni falo ta ce za ta min magana. Anan ta ce, "Na san abubuwan da na yi bai dace ba, amma ba zan gaji da baki haƙuri ba akan ki yafe min. Aliyu na dai gaya miki ba wai yana son wata ba ne. Wacce Hajiya ta haɗa su Zahara ma yanzu maganan ta lalace. Ta kuma ja masa kunne akan ya faranta miki rai. Haka zalika ta haramta masa sakinki. Tunda an ɗaura auren ku duk wani abu mai sauƙi ne. Ki yi haƙuri da ɗan uwana, na san kina masa so na haƙiƙa. Ubangiji Allah ya bar ku tare, ya kaɗe fitina, ya kare ki daga sharrin ƴan matan waje, mugun ji da mugun gani. Magana ta biyu shine zan ce miki Aliyu ɗan uwana ne. Kin ga tare muka tashi, idan kina so ki mallake shi, ki san hannunki, ma'ana girki, tsafta da ladabi. Waɗannan abubuwa da su zaki saye shi." Godiya na mata sosai. Washe gari aka yi buɗan kai, da yamma aka yi hawa, da daddare aka kai na asalin gidana. Mutane sun watse, ina jiran ango ya zo. Tun ƙarfe 12 da na ga bai shigo ba na cire raina. Miƙewa ne na yi wanka na saka rigan bacci na, ina shirin kwanciya na ji ana buga ƙofa. Da sauri na fito falon dan ganin waye, ina buɗe ƙofa ya faɗo jikina. Warin giya yake, da sauri na toshe hanci na ina ƙare masa kallo. Na ja jikina a hankali na kwantar da shi, zan miƙe ya jawo hannuna yana cewa, "Zara, Zara." Wani bakin ciki ya gullo ni, amma haka na miƙe na jawo shi da kyar ina ƙoƙarin gyara mishi kwanciya, kawai ji ne ya kwaro min amai a jikina. Oh, ni na dara. An fara kenan. Na cire rigan shi na bar shi da singlet, ni kuma na shiga na cire rigana na sanyo towel da katon hijab. Sannan na zo na goge masa jiki na feshe shi da turare. Na tashi zan tafi ya janyo hannuna, haka na zauna a gefen shi ina kallon shi yayi ta tiƙan baccin sa.
Haka ne bacci na a zaune. Kiran sallan farko na farka, ji kawai ne an tunkuɗe na ƙasa, na bige kaina a jikin center table. Baki da hankali ko? Waya baki izinin taɓa jikina? Waya baki daman cire min kaya? Kina da hankali kuwa? Ke jahilar ina ce? Kin sa an min auren dole bai ishe ki ba, zaki min fyaɗe? Doluwa kawai. Yana gama faɗa ya ja jikinsa ya tafi. Wanka ya je, ina kallon sa ya cire kayan ya zo ya je zubar a shara. Cewar sa na taɓa shi kuma ƙyanƙyami na yake ji. Allah sarki ni Nadira. Wanka yayi ya zo falo ya zauna. A lokacin ni kuma na zaga gidan na gani da kyau, masha Allah, komi ya zauna daidai. Na shiga kicin na soya chips, na soya kwai, sannan na haɗo da kayan tea na jera akan dining. Na zo na durƙusa a gabansa na ce, "Na gama breakfast. Ko na kawo maka nan ka ci?" Idan inda Allah ya halitta dutse, to haka Aliyu ya mayar da ni. Na miƙe jiki a sanye na je na yi wanka, na ci kwalliyata don atamfata na saka riga da skirt ruwan goro. Na yi sauri na feshe jikina da turare. Na fito cikin mamaki na gan shi da indomie a gaban shi yana ci har da tea. Zama na zo na yi a ƙasa gefensa na ce, "Ka yi haƙuri, ban san indomie kake so ba na dafa maka chips. Gobe insha Allah zan gyara." Nan ma bai kula ni ba, yana kallon BBC News ɗinsa. Ni ma sai na zauna a ƙasa kawai ina wasa da yatsuna. Haka kawai na ji ya fara tsaki. "Ke wace irin wawiya ce? Kin zo kin saka ni a gaba sai shaƙewa nake yi. Na ci kuɗin ki ne ban biya ba ko me?" Miƙewa ne tsumtsum na bar falon saboda karansa ya ɓace ya ce zai bar gurin. Yan zuwa kallon gidan amarya sai zuwa suke yi akai akai, sa'a ta ɗaya bai fita ba, ya min kara, ko in ce ya bi umarnin mahaifinsa. Sun zo sun gama ganin gida, Aliyu ba ruwansa, dannewa yake, wani lokacin yake kula ni a gabansu. Ni kuwa na ji daɗi, ko ba komi bai tozarta ni ba. Sati 2 ana zuwa ana tafiya, sai dai Aliyu bai taɓa cin abinci na ba, baya min magana mai daɗi. In har ya min magana to faɗa zai min. Bai taɓa shigowa muhalli na ba balle ya kira ni nasa, dama ni ban sa a raina ba. Tsanani ya siyo abinci ya ci, ya yi sallah, ya ɗauki waya ya ta waya. Jikina yana bani da Zahara yake, sai dai ban tabbatar ba. Ina so rana ɗaya na tabbatar da ita ce ɗin ne. Sati na 2 cif, da safe na dafa indomie da tea na haɗa masa a dining. Yau kam na fara yin wanka ne saboda rashin mutuncin da zan fara yi. Yayi na marmari, yanzu zan fara masa halina. Tunda har ni matarsa ce, ya zama dole a kansa ya sauke haƙƙinsa na namiji ko ta wani fanni. Tunda ni matarsa ce, ya zama dole a kansa ya sauke haƙƙinsa na namiji ta kowane fanni. Balle na saba ganin masifarsa, don haka bana jin tsoronsa. Da farkon fara ɗaurin ture ka ga tsiya na yi, ɗaurin da wasu ke kira da na kilaki. Na cikaro ɗaurin gaban kaina, na jera komi akan dining. Yana zaune na zo na tsaya akan shi. "Abincinka ya haɗu." Bai kula ni ba as usual. Dama na sani, don haka na nemi gu na zauna. Ganin ban da niyan tashi ya miƙe zai shiga kicin, na bi shi a baya. Ya ce, "Matsa min." Ganin na tsare masa hanyar shiga, na riƙe ƙuguna sannan na ce, "Ba zan matsa ba." Na ce maka ba zan matsa ba. Wallahi tallahi sai ka je ka ci wancan abincin. Ba za ka sa ni asara ba. Mamaki ta cika fuskar shi don ido na har yayi jawur. Ya ɗauko hannu zai matsar da ni, wani ƙara na saka masa da ƙarfi na ce, "Kar ka kuskura, kar ka kuskura ka taɓa ni wallahi, kar ma ka fara." Juyawa ya simi simi ya je zauna a dining ɗin, yana kallon ido na ina kallon nasa. Ya buɗe ya fara ci. Gaba na faɗuwa yake domin ƙwaƙwaran tsawa ya min zan iya kecewa da fitsarin wando. Amma haka na danne na cije don ya ga kallon nawa hakan daban ne da nashi. Yana ci kaman yana cin kashi, na ce masa, "Me ya kaman kana shan magani?" "Babu, when last kika yi addu'o'inki?" Wani dariya ne yake sanya kubce min amma na daure. Oh, kar dai yana tunanin ina da aljanu ne. A lalle matu sanninsa. Ban amsa mishi ba sai da ya gama ci na tattare gun sannan na koma falo na zauna. Ganin ban kula sa bai sa ya ci gaba da kallon sa nitsi. Ɗaki na je na kira Amra. "Yayin kina tsoron aljanu ne?" Dariya ta yi sosai sannan ta ce, "Da aljanu da mage baya son su ko kaɗan." Na mata godiya na kashe wayata. Na kira Fido na ce mata ina son mage ta kawo min yau dan Allah. Duk da ta yi mamaki dan ta san bana so, amma ta ce to. Dawowa falon na je na waya, baza kunnuwa na ne dan na ji me zai faɗa. "Haba Zahara, ki bari gobe zan zo." Wato jin zaran da na miƙe wanda ne na yi kansa na fusge wayan na buga ta a tayal, ji kake tas a ƙasa. A harziƙe ya miƙo ya kai hannunsa kamar zai dake ni, ni kuwa na zira masa ido don babu alamun tsoro a raina. Ya kamo kaina sai da ɗan kwali na ya cire gashin kaina ya damƙo idon shi kamar zai faɗi ya zaro su. "Waye baki izinin taɓa min waya? Ke wawuyar wace gari ce? Wawuyar ka ce ni. Haka kawai ina matarka ta sunna zaka zo kana waya da wata a gabana? Wallahi tallahi sau dubu kai waya a gabana sau dubu zan fasa wayar." Wurga ni ƙasa da ƙarfi ya ja tsaki ya shiga ɗakinsa. Sai gashi ya fito da kwalba. Salati nake yi a raina ina kallon sa, ya buɗe ya kwankwada ya sha. Yana sha yana kallo na ina takura a gefen kujeran falon, wani hawayen bakin ciki ya fara zubo min. Na shiga uku da Aliyu. Ai ko ban idda tunani na ba na gan shi a kaina. Binciko ne yana shinshina gashin kaina kamar kare. Nayi na yi na ƙwace kaina amma fusga ta yi yana ƙoƙarin yaga min riga. Banda mai ceto na a gurin, abin bakin ciki abin takaici, mijina na sunna ya keta min haddi a yanayin maye. Ya san ni ƴa mace a cikin maye, baya hayyacinsa. Bai ragar min ba ko kaɗan, haka ya bar ni a gun ya juya yayi baccinsa.
Na yi kukan baƙin ciki kamar raina zai fita. Ido na ya kumbura sosai, amma ya zan yi da raina? Na ce na ji na gani, zan iya. Ban isa na ce ba zan iya ba. Kafin ya farka na lallaɓa rayuwata, na je na kimtsa kaina, na rufo ƙofan ɗakin don kar ma ya gani. Ban fito ba sai dare, lokacin yana kallo, ko a jikinsa bai nuna ya san abin da ya faru ba. Duk da ɗingishi da nake yi na wahala, sabuwar waya na gani a hannunsa, wato har ya je ya siyo sabuwa, to ni ko ba zan gaji da fasawa ba. Rayuwa ta ci gaba da tafiya a haka. Duk wata ya mace idan ta yi aure tana yin haske, ta yi fari, ta yi kyau, ta yi jiki. Ni kuwa na rame, na yi baƙi, gashi makaranta ma mun kusa komawa hutu, duk da strike ake yi. Fido ta kawo min mage, a lokacin da ta kawo ya sa mai gadi ya fita da shi. In ina so ya ci abinci na rikice masa nake yi kamar mai aljanu, in ba haka ba sai dai na yi asara. Shaye-shaye kuwa sai dai bai dawo daga aiki ba. Dama babansa ya nema masa transfer zuwa nan. Idan ya je ya gama ganin patients ya dawo, sai kuma ya hau shaye-shaye. Dama he is not fan of friends. Shi kaɗai yake rayuwarsa. In kuma yi shaye-shaye, to rannan ina da tabbacin zan kwana cikin kunci, domin kuwa fyaɗe yake min. In yana hankalinsa ya ta ƙyanƙyami na, in baya hankalinsa kuma kaman ya cinye ni, ya riƙa sambatu kenan, shikenan na dawo inji. A haka na gano ina da ciki daga laulayin da na fara. Na yanke shawarar sanar masa da sharaɗin zan zubar. Wato ranan sai da na gwammace kiɗa da karatu, domin ko gwada min yayi zai iya hallaka ni idan na zubar da cikin nan. Burin Hajiyata ta samu jika, don haka dole ki haifa. Ban san lokacin da na mayar masa da magana ba, na ce masa, sau dubu ka sha giya na gani, sau dubu zan zubar da cikinka, sai dai ka sa igwa ka kashe ni. Bayan biyayya aure da na nuna maka, iskanci kala-kala, yau da na kwana da kai gwara na kwana da kai. Wani wawan mari ya sakar min, wallahi sai da na ga wuta a fuskata. Kafin na ƙarasa ɗaguwa ya kuma sakar min wani marin. Do not forget, it is true life story. Kar ku manta, wannan labarin ya faru a gaske. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin tashar Tsakar Gida domin jin ƙarashin wannan labari. Kar ku manta, ku yi subscribe ɗin tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Mun gode da kasancewarku a tashar Tsakar Gida.